Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Bahaguwar Rayuwa. Kashi na 12 na marubuciya Zainab Idris Makawa, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel ta mai suna Dandalin Hausa Novels, wanda ni Mama Hanif nake karanto muku. A irin haka ne wata rana yana tsaka da dukana sai ga Sa'adu ya shigo gidan namu. Ya sallama har ya gaji, amma yana jiyo ihuna daga ciki. Kai tsaye ya faɗo cikin gidan ya samu ya danne ni yana ta buguna a ƙasa. Da ƙarfi ya ture shi daga kaina, daga ni sai wanda waya a jikina. Yana ganin haka ya juya baya da sauri ya shigo. Shi kuwa agogon sai muzure yake yana mai da numfashi. Ako ya hau zage-zage yana faɗin sai ya halaka ni a gidan nan. Wata tsawon Sa'adin ya daka mishi, wadda a lokacin na samu na ɗaura zani a jikina. Ya dawo ciki yana cewa, "Amma bros, baka kyauta ba wallahi. Ina yarinya ta ga ƙarfinka da zaka dinga dukanta haka?" Ya ce, "Dakata malam, kada ka zo gidana ka ce za ka yi min nasiha kan wannan banzan yarinyar mara mutunci." Ya ce, "Haba bros, matarka ce fa ta sunna kake zagi haka. Ya kamata a ce yanzu ka daina abubuwan da kake yi da ka kama kanka." Ya juya wurina ina ta faman kuka ya ce, "Kin ga Safiya, ya isa haka. Shiga ciki ki kintsa a kanki. Kin ji? Wallahi ka daina haka, babu kyau." Na samu na ja kafa na zuwa ɗaki wanda da kyar nake ɗaga ta. Nan wallahi ina shan jibga a wajensa. Na ji yana cewa ɗan uwan nashi, "Wannan abin bai yi ba wallahi." Na dawo Sadiya take faɗa min irin sharrin da Habiba ta kulla mata wurin Momi. "A gaskiya abin da kuke yi ba ku riƙe amana ba." Ya ce, "Wata amana can dama na ɗauka? Wa ya ce maka santa nake yi? Wa ya nemo mini ita? A duk ba na ce ina so ba, kuma ni na nemo ta ba. Momi ce. Saboda haka kaka ce zaka kawo mini wani zancen banza. Momi ce ta nemo maka ita, amma hakan da ta ai gata ta maka. Baka ji daɗi ba, kalli yanda baka koma bayan ka san da ba haka kake ba. Ashe kuwa aure daɗi gare shi ko ba a faɗa ba. Yarinyar nan tana ta haƙuri da kai, kaka ƙure haƙurinta. Kuma na sani kai ka jawo take mayar maka da martani tun ba ta mayar maka." Nan da yake cewa, "Ai yarinyar nan munafuka ce, ta ƙware ba ta da kunya. Ni take yi wa rashin kunya, shi yasa na gwada mata ba irin ma ake waƙa ba, a tashi lafiya." Yaya Sa'ad ya ce, "Wallahi baka kyauta ba. A yanzu a duniyar nan wace macen zaka samu ta zauna tana haƙuri da kai irin haka?" Haka dai suka yi ta kwasa da shi. Daga ƙarshe ya shige ɗakin shi ya bar shi a zaune a wurin. Dan ya kwala min kira na fito ina kuka ina share hawaye. Na durƙusa ƙasa a gefen kujera ina cewa, "Gani yaya Sa'adu." Ɗago kai ya ce, "Haba dai, hau kujera ki zauna mana." Girgiza kaina ne na ce, "Nan ma ya yi min." Ya ce, "Safiya, me yasa ba ki wa mijinki biyayya har kika bari yana dukan ki haka kamar wata mara gata?" Kuka na ne yake tsayawa na ce, "Yaya, bana mishi komai. Haka dai ɗaukar waran shi ya ta duka na domin ba ni da daraja a idon shi. Dan kawai yana ikirarin da cewa bashi ne aka yi." Cewa ya, "Haba, ki bar faɗan haka mana, ko ba komai ake kanwar shi ce." Ya dai bani haƙuri ya lallashe ni da kuma nasiha har zuciyata ta sanyi. Da zai tafi ya kawo 10,000 ya ce na riƙe a hannuna ko na samu na kashewa. Ne mai godiya ya taka har ƙofar ɗakin shi yana faɗin, "Bros, ni zan tafi, sai na sake leƙowa kenan." Ya amsa mishi daga ciki da cewa, "Yaushe zaka koma?" "Ina nan da har kwana 2." Ya ce, "To sai mun haɗu kenan." Ya ce, "Ai ta haƙuri fa don Allah." Ya ce, "Babu komai." Ina shiga ɗaki na raba kuɗin da yaya Sa'adu ya bani biyu na ɓoye rabi kamar na san zai karɓa. Sai ko gashi ya shigo yana ce min, "Ke bani kuɗin da Sa'adu ya baki." Ashe wurin rabawa ma ban raba daidai ba, bakwai ɗin na ɓoye na bashi uku. Kalla ya tsaki ya ce, "Munafuka kawai." Ya fice gidan. Hararar shi na yi ina cewa a fili, "Mugu kawai." Ashe bai yi nisa ba ya juyo ya ce, "Me kike faɗa?" Cewa ne, "Ba da kai nake ba." Ya fice yana kwafa tare da rufe ƙofar da ƙarfi. Ajiyar zuciya na sauke ina kallon jikina inda ya ji min ciwo. Fitowa ne na ƙara gyara wurin da ya ɓata, na gama ne wanka na gyara jikina. Ina shirin kwantawa na miƙe kenan na ji ana kwankwasa a gidan. Fitowa ne don ga wane ne a ƙofar, sai ganin yarinyar aikin gwaggwarai da ta alƙawarin zuwa kitso wurina. A ƙofar ne mata sannu da zuwa tare da sakan mata fuska ta shigo ciki.
Bayan mun gaisa da ita ne take cewa da ni kitso ta zo in mata. Na ji daɗi kuwa, ko ba komai zan ɗan sake yau a gidan. A wurinta nake jin wasu halayen shi da ban sani ba da farko. Take cewa ta yi, amma ke ba 'yar wasu Hajiya ba ce ba ko? Na ce, me kika gani? Ta ce gani ne dai ba ta ƙaunar ki, ko da yake Hajiya ai da kowa za ta kwasa. In dai akan ɗan lelanta ne. Murmushi ne mata kawai ta ce tana masifar son shi. Da cikin yaranta gashi dai yana aiki kuma yana samu, amma ba ta jin ƙashin kashe mishi kuɗi. Na ce ai dan su take nema ko? Ta ce wallahi yana da hanyar samu sosai, amma 'yan matan shi ba sa bari. Ko wannan gidan da mota da ya saya sai da dabara ya saye su. Na ɗauka da ya yi aure zai daina, amma da yake ɗan duniya ne sai abin ma ya ƙara gaba. Nan nake ji wai ai da wata yake zaune a gidan, sai da Hajiyan ta yi da ƙyar ta raba su. Da kamar ba za su rabu ba, yanzu kuma sun dawo sun ɗinke wuri guda da ita. Nan ta shiga bani hira abokiyar shashancin shi da irin rayuwar da suke yi a baya da ma wanda suke yi yanzu. Har na gama mata kitso tana min hira. Mun gama ta ciro kuɗi ta bani, ban karɓa ba, na ce ta bar shi. Sai idan ta sake dawowa. Ta ce a'a, karɓi wallahi, idan kika soma da haka zaki ta aikin banza ne ga mutanen garin nan, domin neman kuɗi suke yi ba na wasa ba, kowa da kika gani da kuɗin shi. Ne mata godiya, ta min alƙawarin za ta sake dawowa idan an kwana biyu. Na raka ta ta tafi. Sai da ta wuce na duba kuɗin ne mamaki, don har 1000 fa ta bani. Ina ta murna na shiga ɗaki na ajiye kuɗin. Na haɗa da wanda ya Sa'adu ya bani, sai ya koma takwas. Ta ban shawarar na siyo kayan kitso don akwai waɗanda za ta turo min. Tun daga ranar da ta zo kamar ta buɗa min hanya ne yin kitso, na dinga samun customers masu zuwa. Ganin haka ina yi a ɓoye sai na shaida mishi idan kar ya zo ya sa ya gani ya hauni da faɗa. Bai ce komai ba sai ke kika sani, kar da ki ɓata min gidana akan wani kitso naki na banza can. Dan haka idan sun zo muke fita can waje mu yi kitson, ba sai mace ta shigo gida ba. An ɓata mishi gida. Wata rana idan mace ta zo sai ta zo da 'ya'yanta. Wata da ta zo suna neman ruwa, sai da aka tafi wani go aka sayo mata. Sai ta ban shawara na dinga sai da abin sanyi mana. Wannan shawarar ta min daɗi sosai, tun wannan ranar na fara sayar da ruwa. Sai na shawarar ko na dinga zoɓo, sai ina yi da wasu 'yan ƙananan drinks ina sayarwa. Ai ko sai abin ya karɓe ni, matan Hausawa har da ƙunshi nake musu mai zane mai kyau. Take sunana ya fara ɗagawa. Hankali na ya ɗan fara kwantawa, ko ba komai dai ina samun abokan hira har ina dariya. Sai dai idan sun tafi na koma gidan jiya. Wata rana na gama kitso, na gyara gidan, na ɗora girki, gab da zan gama na shiga wanka. Ko da na fito abincin yayi, na kwashe. Ina zaune a falo ina cin abincin sai gashi ya shigo. Ina gaida shi. Ya amsa min ciki ciki ya wuce ɗakin shi. Ya fito ya zauna kenan wayar shi ta kara. Ya ɗauka. Zaune nake a takura a falon ina gudun kar ya ce mini munafuka. Sai na dake na zauna a takure a inda na fahimci wayar da yake da mace yake magana. Amma ko ya ji ɗar dan ina zaune a wurin. Da ji kuma lallashinta yake yi, dan a yanda suke magana haƙuri yake bata, ita kuma sai masifa take mai a wayan. Zuwa can ya miƙe zai fita, sai na sassauta murya nake cewa kayan miya sun ƙare a gidan nan. Na gobe kaɗai ya rage. Jiyowa ya wulaƙance ya dube ni yana cewa ina kuɗin da kike samu a wurin kitson naki? Ki fitar ki saya mana. Ya fice ya bar ni ina bin shi da kallon mamaki. Nan tun kayan da na zo gidan na samu ya ƙare, idan ne mishi magana sai ya hau da faɗa. Gashi kuma an ce kuɗi yake samu sosai a wurin aikin shi, amma baya nuna yana da shi. Na dai fahimci an yi sallah, sai da na fahimci an yi sallah na miƙe zuwa yin sallah, na bar falon ban fito ba. Ina shirin kwanciya ne na ji dawowar shi gidan. Na nan tsaya in ga da me ya damun. A cikin maye ne ko a burkice. Na ji shigowar shi, na miƙe na fito falon inda yake, sai na ga yana shigowa yana dariya. A zato na waya yake yi, sai na ga ashe ba waya ba ne. Yana magana ne da wata da suka shigo gidan tare. Yana ɗago kai ya gani ya haɗe fuska tare da cewa a fusace, ke kuma me kike yi a nan baki kwanta ba? Yarinyar da suka shigo da ita gidan tana wanta na cingan tana harare-harare, sai kallon gidan take yi. Naji ta ce wannan ce matar taka dama, ashe karamar yarinya ce haka. No wonder kake gudun mutane yanzu.
Ta kalle ni sama da ƙasa sai ta ce da shi, "Mu je don Allah. Mu je don Allah, kar ma ta ɓata mini lokaci." Ai kuwa ta gaba, shi kuma ya bi ta a baya. Nan suka bar ni a tsaye a gurin na daskare. Watan yau kenan karuwa ya ɗauko mini a cikin gidana ko me? Zan su rufe ƙofar ɗakin ne na ɗan zabura na da cikin hankali na. Da ƙyar na ja ƙafata na koma ɗaki. Tunane-tunane nake yi, wannan wani irin bariki ne haka? Karuwa har cikin gida ta zo ta wuce ni ta shige ɗakin mijina. Da ƙyar na ga safe don ban yi baccin kirki ba a gidan. Da safe ban fito ba, don haka ban ɗora girki a gida ba. Ko gyaran gidan ban yi ba. Sai zuwa can ya kwala min kira daga falo, sai da ya kira ni sau uku na amsa mai na fito ina sanye da hijabi na har ƙasa. Kallo na ya wulakance ya ce, "Ina abin karyawan? Ban ga kin ajiye min ba." A sanyaye na ce, "Ban yi ba." "Me?" ya faɗa da ƙarfi. Na ce, "Ban yi ba." "Saboda me ba za ki dafa min abin da zan ci ba?" Cikin dakewa na ce, "Ita wadda ta kwana gidan bata dafa maka bane ko ba mace bace da ba za ta dafa maka ba?" Ban san ya iso inda nake tsaye ba sai ji ne an bige min bakina. Kuma da ƙarfi saboda na ji zafi. Ya daga hannu zai ƙara min wani marin sai ga ta ta fito ɗaure da tawul a jikinta. Iya cinya. Ta ce, "A'a, bar ta ta koma. Ko ta dafa abincin ba iya ci zan yi ba, wannan ƙazamar yarinyar." Ta ja shi zuwa cikin ɗaki tana wani karairaya tana kwanta mai a jiki. Suka rufe ƙofar ɗakin garam. Ina wurin a tsaye. Ajiyar zuciya na sauke, a raina nake cewa lalle yau na ga iya barikin da nake ji ana faɗa ana yi a Legas. Na gan shi a wurin wannan bawa. Shine giya, shine taba, gashi kuma yau ya ɗauko karuwa ta kwana a gidanmu na sunna. Ina jin su suka gama watsewarsu suka fice a gidan da iwace-iwacen su suna tafawa tsakanin su. Na ce, "A shawo ɗin banza, haka zaka ƙare. Ban ga amfanin zamana a gidan nan ba." Ina ta sake-sake a zuciyata. Yana fita sai ga yaya Sa'adu ya shigo gidan, na tare shi da mutunci muka gaisa. Na yake tambaya ta yaya lafiya kalau nake, abubuwa sun ragu. Murmushi kawai ne na ce da shi, "Babu komai yaya." Ya ce, "A'a Safiya, kada ki ɓoye mini komai. Ni dan uwanki ne, na san kuma halin mijinki sarai da rashin mutunci. Na haka idan baki faɗa min ba za ki faɗawa?" Nan idanuwa na suka ciko da hawaye a lokaci guda na ce, "Yaya, komai yana nan yanda ka san shi. Sai ma abin da ya ƙaru. Yau ma da wata mace suka kwana a gidan. A gaban ta ya min rashin mutunci don na ki dafa musu abin karyawa." Hakuri ya bani, ya daɗe yana yi min nasiha. Ina faɗa mai irin matsalolin da muke samu da shi a gidan. Yana bani haƙuri tare da faɗin sai na haɗa da yi mishi addu'a. Dan addu'a babu abin da ta bari. In yi ƙoƙari in kawar da idona ga abin da yake yi. Don ko na ce zan faɗa a iyayenmu ba yarda za su yi ba. Da zai tafi ya kawo kuɗi ya bani yana cewa na riƙe in dinga sayan abin da zan ci. Ba sai na tambaye shi ba, kar ya ta duka na a banza. Na ce mai akwai kuɗi wanda na tara don yanzu kitso nake. Ina samun kuɗi. Ya ce to na ƙara a kan na da. Ya min alkawarin zai saya min firij don sana'a. Saboda zoɓon da nake yi ya bunƙasa sosai. Na ji daɗi ina ta zuba mai godiya muka yi sallama ya wuce. Da ya tafi na ƙirga kuɗin sai na ga har 15 ne ya bani cif. Ban yi sanyi a kafa ba na shirya na shiga 'yar kasuwar unguwarmu na sai kayan amfani da su da duk abin da zan buƙata. Ashe da ya bar gidansu ya koma wurin mahaifiyarsa yake faɗa mata duk irin abubuwan da ɗan uwan nashi yake min. Sai ko ta faɗa da cewa dama tsiyar da take gudu kenan. Wato na iya samun wuri an samo ni daga cikin wahala. Shine zan zo in riƙa musu cin mutunci da tona musu asiri. Da take cewa ina da take gaya maka yana shaye-shaye, shaye-shayen ya hana ya kyautata min ne. Duka kuma idan ban yi laifi ba ai ba zo da ke ni ba. A gidanmu wace irin wahala ce bana sha? Na zo nan na sake cikin rigar mutunci shine zan riƙa yi wa ɗanta sharri. Ya ce, "Momi, yarinya fa ‘yar ɗan uwanki ce, halal malal, ko ba komai ke ma ‘yarki ce. Ya zan so ina faɗa miki abubuwan da take amma kuma ki hauta da faɗa. Kina cewa sharri take yi wa ɗanki bayan kin san halin ɗan naki. Yarinyar nan amana aka baku ita, mahaifiyarta ba ta so amma kika tirsasa aka yi mata aure. Me ya ki tsawatan mai ya daina shigo mata a bige, ya daina kawo mata matan banza, amma kin ki kina yi mata faɗa.
In tana shan wuya a gidansa, ai na aure ne ka ta kamata ya ta samu sauyin rayuwa, ta huta da wahala. Ta ce, to ubana, dama ai ka saba mun faɗa sai kai ta yi, ita kuma sai ta zuba ruwa a ƙasa ta sha tunda ta haɗa ni faɗa da 'ya'yana. Sadiya da ke gefe tana saurara ta ce, momi, ai gaskiya ya faɗa. Gaskiya abin da ya ke yi wa Safiya baya kyautawa. Idan mu aka yi wa haka ai ba za ki ji daɗi ba. Harara ta watsa wa Sadiya tana cewa, ai dukan ku ba kwa son ɗan uwanku da alheri. Daga yarinya ta faɗa muku magana sai ku hau kai ku yarda. Yanzu kun yarda da abin da ta faɗa kenan ko? Sa'adu ne ya ce, menene daga ciki kike faɗa wanda ba halinsa ba ne? Duk ciki kin sani. Duk kin san halin ɗan naki. Nan dai yaran suka barta tana ta faɗa tana faɗin ai za ta je gidan namu gobe goben nan, ba za ta ƙara bari ana yi wa ɗanta irin wannan sharrin ba. Ai wannan tonon asiri ake yi wa ɗan nata. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Halim nake cewa a yi saurare lafiya. Assalamu.